Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, a wani yaro ne nan a kusa da ni wanda a kowane lokaci wani zubin idan mun samu abin al'ajabi ko wani abin ga wanda muke so mu jawo hankalin jama'a a kai, muka nuna wa jama'a don mu ilmantar da su, don mu nuna musu a illar yin wannan abubuwa da wasu ɓata gari suke yi. Wannan dai yana ɗaya daga cikin syndicate na wasu ɓarayi wanda sun addabi jama'a. Mun daɗe muna neman shi, mun daɗe muna farautar shi, har Allah ya ba mu nasara muka kama shi. A yadda kuke ganin shi na a tattare da ni, a me sunanka? Ɗan daga bakinka sosai.
Musa Yusuf.
Musa Yusuf. Ya ga ka rundunar 'yan sanda, ofishin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, me kai?
Fashi ne.
Fashi da makami?
Eh.
To amma kuma ba mu labari, ya kake yi?
Muna kwatan mashin ne, mu buga mutum guduma, sai mu anshe mashin ɗin.
Ok, sai ku buga mutum guduma sai ku ƙwace mashin ɗin shi.
Yes.
A ina kuke yin wannan abin?
A Zaria.
A Zaria?
Eh.
To akalla akwai mutane da yawa waɗanda suka mutu sanadiyar wannan abin. Kai akalla mutum nawa ne suka kashe wanda ka sani da wannan guduma taka?
Mutum biyar ne.
Mutum biyar ka kashe?
Mutum biyar ne.
Wanda ka kashe. So banda guduma me kuke sanyawa?
Sai kuma adda.
Ok, ku sassari mutum?
Yau.
Ko ku kuma yaya?
Sassara shi ake yi sai an sha mashin ɗin.
Sai an sha mashin ɗin. To dan ba mu labari wannan, wane wurare ne inda kuka fi yin wannan abu, ko kuma wanne ne wanda zaka iya tunawa wanda ya fita da maka hankali cikin mutanen da ka kashe?
Wanda dai ya fita da mu hankali ba kamar wannan wanda aka kama ni na farko.
Ok, ya kuka yi mishi?
Shi wannan guduma ce muka buga mai a kai. Amma dai bai mutu ba ɗaya ba, amma dai yana cikin wani mawuyacin hali wanda bai iya ma gane kanshi, bai iya gane abin da yake yi.
Ok. A ina kuka yi?
A nan Stadium, nan hanyar Dogarawa.
Dogarawa da ke ina?
Da ke hanyar Kano.
Nan Zaria?
Zaria.
Sai kuma a ina kuka kashe wani?
Sai kuma a nan hanyar 'yan ƙarfe.
Hanyar 'yan ƙarfe?
Eh.
Shi kuma ya kuka yi mishi?
Shi kuma adda ce muka samu.
Adda ce kuka sassare shi?
Yes.
Bayan kun buga mai guduma koko shi adda ne kawai?
Shi kawai adda ce aka yi.
Har sai da ya mutu?
Yes.
To sai kuma wanne?
Shi wanda muka tare kuma a can hanyar GRA.
Eh.
Can hanyar PZ.
Eh, shi kuma adda ce shi kuma ko guduma?
Guduma ce.
Kuka buga mai?
Eh.
A ina kuke bugawa ne?
A kai.
A kai kuke bugawa mutum?
Eh.
To sai kuma wanne? Shi ma ya mutu?
Shi ma ya mutu.
Sai kuma wanne?
Shi wanda muka tare can wajen hayin Ojo.
Hayin Ojo.
Yes.
Shi ma me kuka an san mishi?
Shi ma mashin muka an san mai.
Me kuka buga mishi?
Guduma ce.
Shi ba adda ba?
Ba adda ba ce, guduma.
To ya kuka yi mishi shi?
Shi ma guduma ce aka buga mai akai aka anshi mashin ɗin.
To ya kuke yi kuke buga hawan mashin ɗin kuke ne ko menene?
Tare shi muka yi muka ci ya kai mu can hayin Ojo.
Eh.
Da muka je ya tsaya, shi ne Nasiru ya anshi guduma ya buga mai a kai.
Sai ya mutu?
Eh.
Ok, to sai wanne?
Sai wanda muka je wajen layin Zomo kuma.
Layin Zomo?
Yes.
Shi ma nan me kuka yi mishi?
Shi ma guduma ce ya buga mai.
Ok, kai ka buga mishi?
Ya mutu.
Har sai da ya mutu ne sannan ka bar wurin ko kuwa?
A'a, da aka buga mai dai mun samu labarin cewa ya mutu.
Ya mutu. To kai ya kuke ji idan kun kashe mutum?
Gaskiya muna jin ba daɗi.
A ayo ba daɗi kuma kuke ci gaba da yi ko da wani lokaci? Gashi har za ka iya lissafa mutum ɗaya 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 har biyar wanda kai za ma ka iya tunawa kenan, tunda ina da tabbacin akwai wanda ba ka iya tunawa. Shekarar ka nawa kuna wannan kashe-kashen mutane?
Ni dai daman ba shi nake ba, na taddo su ne suna yi, ni wanda aka yi, ni iya wanda aka yi da ni ne nan na lissafa.
Eh to amma dama can muna da tarihin ka wanda duk daɗewa muna neman ka, ka shahara wajen satar waya da kwacen abubuwa a ƙasan gadar Zaria.
Gaskiya ne, ranka shi.
To ina abokan wannan ɗinka?
Eh, da aka kama ni ne dai da suka ji labari shine sai suka gudu.
Eh, muna nan muna tracing ɗinsu, su ma insha Allah za mu kamo su ko a ina suke, kamar yadda mun daɗe muna neman ka. Ka taɓa zuwa kotu?
A'a, ban taɓa zuwa.
An taɓa ka, 'yan sanda sun taɓa kama ka?
Eh, Dai taɓa kai ni station, amma ba.
A kan wane case aka kai ka police station?
Akan case ɗin wata sanan wata waya ne da ta tashi.
Ok, sane.
Eh.
Kai ne kai sanan?
Ni ne na yi.
Ok, amma ba a taɓa kai ka kan kisan kai ba da wasu abubuwa?
Gaskiya ba.
Ba ma a san kuke yi ba.
Gaskiya.
To yanzu me amfanin wannan abu da kuke yi?
Gaskiya bai da amfani.
To yanzu ya kake ji?
Ba daɗi haka ne.
Yanzu su mutanen da ka kashe, kana da wata hujjar da za ka gaya ma Ubangiji cewa ga dalilin da ya sa ka kashe su?
Ba ni da ita kashe.
Kana sanar da cewa ko suna da iyali ko ba su da iyali? To babu komai. A bayan kammala bincike, insha Allahu, kamar yadda kuke gani, a za mu gurfanar da shi gaban kotu domin ya je fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Haka zalika muna kira ga al'umma, duk lokacin da mutane suka tsaida ku, musamman masu abin hawa irin masu mashina da wasu abubuwa, ku fahimci ya kala wa'annan mutane suke, ballantana ka ɗauke su ko ka ɗauki har mutum biyu ko mutum uku a bayan mashin. Mun gode.